Masu kallon mu da bibiyan shafin YMB Hausa TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa, inda a yau cikin ikon Allah mun sake gamdakatar da babban bako, wato kamar Zakari Adamu Kwantagora, wanda ɗan jarida ne kuma mai bibiyan harkokin tsaro da suka shafi ƙasar nan, musamman a wannan jiha tamu ta Niger. Inda a yau ma za mu tattauna akan wasu al'amura da suka faru a wannan jiha namu, a wannan yanki namu ta arewacin jihar Niger. Kwamar Zakari, muna maka barka da wannan lokaci.
Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. A kwanaki mai girma gwamnan jihar Niger Muhammad Umar Bago ya kira taron masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomin Mariga da Mashegu don tattaunawa kan abin da ya shafi lamarin tsaro da ke addaban waɗannan yankuna. A matsayinka na mai bibiyan wannan al'amari, farko kai ya ka kalli wannan zama?
To alhamdulillah, wannan zama ba za a ce ya zo daidai kan gaba ba, saboda mun daɗe muna kiraye-kiraye akan a yi diba da ya matsalolin da yankin Niger ta Arewa ke ciki. Musamman waɗannan ƙananan hukumomi da ka bayyana cewa gwamna ya kira su an zauna, wato su ne ƙaramar hukumar Mariga da ƙaramar hukumar Mashegu. Wanda tuntuni muna tunanin cewa gwamna ba ma wai ya kira su a Minna ko a gidan gwamnati ba. Muna sa ran inda waɗannan matsaloli ke faruwa ya je har waɗannan ƙauyuka ya ganin ma idon shi zahirin abin da ke faruwa, ya ji koke-koken al'umma a zahiri, ya nemi shawaran ko in ce shawarorin al'umman da ke waɗannan yankuna ta wani hanya ne za a iya magance wannan matsala. Kaga a irin wannan lokaci idan zai je, zai iya zuwa da ƙa'ida ne ma, zai je da 'yan sanda da sojoji da DSS da duk wasu masu ruwa da tsaki da suka shafi harkan tsaro. Su kansu sakamakon irin bayanan da mutanen da ke waɗannan yankuna za su yi, kaga za su iya ƙara samun wasu hanyoyi da dubarun da za su iya magance wannan matsala. To amma alhamdulillahi, duk da an yi zaman a daidai wannan lokaci, mu babban nasara a gare mu shine yadda muke ta kiraye-kiraye, ni da kai da sauran makamantanmu, kusan kowane lokaci muna ta faɗi tashin ganin cewa an samar da tsaro, an magance matsalolin tsaron nan, gwamnati ta waigo. To wannan lokaci sai muke ganin kamar kiraye-kirayen namu da koken da muke ta yi, gwamna ya karɓa a ciki. Wanda kuma a karɓa wanda za a yi, mun ga an kira waɗanda suka shafi harkan tsaro, musamman 'yan banga, waɗanda su ke a wa'annan mafi akasarin ƙauyukan da waɗannan matsaloli ke faruwa. An kuma kira sarakuna na ɓangaren gargajiya, daga hakimai da katai masu unguwanni. Sannan an kira ɓangaren shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan siyasa, waɗanda aka zauna da su aka tattauna. Bisa ga irin bayanan da muka samu, gwamna ya ba su dama domin jin menene matsalolin, sannan me suke buƙata a masu. Bisa ga irin bayanan da aka yi, ya sa shi kan shi aka bayyana cewa wai ya masa alƙawarin zai ba su mashina, musamman ƙaramar hukumar Mariga da Mashegun da aka zauna da su, zai ba su mashina 30-30 ne, sannan da wasu kuɗaɗe da ake ganin an ba su zai ƙarfafa masu gwiwa. To mashina 30 an ce da babu dai gara ba daɗi, amma an ka dubi irin girman ƙaramar hukumar Mariga, mashin 30 ya yi ƙaranci A yaƙi da 'yan ta'adda.
a yaƙi da waɗannan mutane.
Sannan ka dubi girman ƙaramar hukumar Mashegu, mashin 30 ya yi ƙaranci, saboda ƙaramar hukumar Mashegu ita ce ƙaramar hukuma mafi girma na uku a Najeriya. To ko iya a ce ka tashi daga Jemaku a ce ka je Ibbi, shi kanshi ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan in ka diba ƙaramar hukumar Mariga tana da gundumomi, wato ward guda 11. Waɗannan mashin in ka raba su guda 30 ɗin nan, kowace ward za ta samu mashin biyu ne. Mashin biyu na iya ba da tsaro a gunduma a irin su ma na ƙauye. In ka dubi misali kamar irin ƙaramar hukumar Mashegu tana da gunduma 10 ne. In ka dubi waɗannan mashina guda 60 ɗin, nawa nawa za su samu? Bibbin ne zuwa uku, wasu su samu uku, wasu su samu biyu. Kaga ba zai wadatar ba. Mu muna tunanin yanda magajin shi tsohon gwamnan jihar Niger Alhaji Abubakar Sani Bello yayi na a sayi mashina wurin 500 ko 1000, a ƙaddamar da wani operation na musamman, shi muka buƙaci misali a ce an yi. To duk da ba a yi ɗin ba, waɗannan matakan sai muke ganin idan ma za a ce ai haka, me yasa ƙaramar hukumar Borgu ba a basu ba? Me yasa Mashegu ba a basu ba? Me yasa Rijau ba a basu ba? Me yasa Magama ba a bayar, Kwantagora ba a bayar ba? Da Shiroro da Rafi da Munya suna fama da irin waɗannan matsaloli, Yusuf. Yau misali Idan kuna cikin rukunin unguwa, duk unguwar da ya kasance matsala guda ke gare ku, misali kila a ce irin an samu amai da gudanawa, in gidanku ne kuka tsaya kai kuke ta maganin nan, kuna maganin ne wasu na ƙara cusu muku wannan cutan a ciki, balle wanga matsala na 'yan ta'adda.
Na tsaro.
Yanda misali aka ɗauki wannan tsari na Forest Guard da aka ba su training, aka je duk ƙananan hukumomin guda takwas na yankin Niger ta Arewa za su ji da ba Ushishi ne ma aka ce ba su ciki, da baya su ma aka ce an zo an kai su, aka ɗauki mutum 80 80 a waɗannan wuraren. To haka muka so duk ƙananan hukumomi da ke fama da matsalan tsaro, har waɗanda ba su da shi ma, a ƙarfa musu gwiwa, a ba su kayan aiki, a ba su da abubuwan da suke buƙata.
To amma kuma a wannan gaba akwai wasu bayanai wanda tun ba yanzu ba mun saba jin su na shi karan kanshi gwamna, waɗanda suke da alhakin bayyana matsalolin yankunansu zuwa gare shi kusan suna da naƙasu a sauran ƙananan hukumomi. Ba ka ganin wani a iya cewa shi ya yi amfani ne da ƙila abin da ya zo gare shi? In ka lura za ka ga masu ruwa da tsaki ne a Mashegu da Mariga su ne aka yi wannan zama da su, kuma shi kakakin majalisa ba za a ce shi ya jagoranci a wannan zama, wanda in baka manta ba ya sha yunƙurin irin haka ko a nan masarautar Kwantagora, amma ka ga wasu ɓangarori daban-daban ana kawo suka da sauran abubuwa.
zama na tawaga.
Ba ka ganin a ta nan in aka duba a iya uzuri dangane da rashin baiwa sauran ƙananan hukumomin da ka zayyano kila a ce wannan tallafi?
Ya kamar misali a ce kila su ba su kai koken su ba ko ba ji a hatu wannan ai Yusuf, shi fa gwamna ne fa, shine lamba ɗaya a jihar Niger. A kowace karamar hukuma da ka gani akwai jami'an DSS wanda kai a matsayinka na civilian baka san adadin yawan su ba. Akwai 'yan sanda. Kusan duk ƙananan hukumomin garin muke da su, ban tunanin yanzu akwai karamar hukumar da za a ce babu soja a cikin wannan karamar hukuma a wannan yankin, kila sai dai Mashegu da Agwara a hasashe na. Amma duk waɗannan ƙananan hukumomi akwai sojoji. Dukkansu da ka gani kullum suna rubuta rahotannin abubuwan da ke faruwa da matsalolin da ke faruwa da abubuwan da ke wakana, suna turawa a hedikotocinsu. Shi kuma kullum gwamna yana samun rahotannin tsaro. Duk yadda kake ganin ka samu rahoto akan tsaro, gwamna ya hika akan wannan. Shi yake mulkin, shi Allah zai tambaya. Maganar ka ce sai ka jira wani ɗan siyasa ya baka, ba haƙƙin ɗan majalisar jiha bane misali ya zo ya gama gona muna fama da matsala. Su haƙƙin su shine su tashi dai a majalisa su je su gabatar da koke su yi waye. Duk da ba wai ina kare su bane a matsayin su sun yi aikin su din, ba su yi din ba. Yusuf, ba su yi ba. Hatta shi kakakin majalisan akwai abubuwa da dama da muke hasashen cewa ya kamata yi wanda ba a yin ba. Shine gaskiyar magana. Sannan duk yunkurin da misali yayi, ai wanga zaman da aka yi ba a kira mai sola wane ne wane ne wanda za a ci irin manya a gansu a irin wannan.
Kaga a sun ce misali waɗannan ƙananan hukumomi Mariga da Mashegu a ya ce a zone C suke, kuma ba su kaɗai ne ke fama da wannan matsala ba. To me yasa su ne kaɗai aka gayyata gwamna ya zama da su?
Saboda su muka yi kururuwa akan su ai. Ai gona yayi ne saboda irin kururuwan da muke kullum. An yi hada tsakanin Lakurawa da 'yan bindiga bisa ga bayanan da aka samu ko. Sannan an zo an ga jirgi ya tsaya a wannan a garin Kaboji ko, aka ta irin yaɗa maganganu dai na maganganu wanda wani maganan gaskiya, wani mara gaskiya, haka dai maganganu ya karaɗa duniya. Har wasu na zargin cewa waɗannan ma jirgin na 'yan ta'adda ne, menene menene. Aka dai ta irin maganganun da kai ka san wasu maganganun hankali ma ba zai ɗauka balle ma ya kawo maka ce eh wannan magana. Jirgi na jami'an tsaro sun je sun yi aikin su yadda suke bisa ga tsari, wanda kai matsayin na civilian ba lalle ba ne ka san abin da aka yi. To wannan magana irin yadda ya karaɗe. Sannan ita karamar hukumar Mariga ta zama kwarisha zara ne kusan kullum maganar tsaro ne. Sun hito daga Melaka, sun hito daga Dogon Dawa.
Sannan ne hanyoyinsu.
Kullum shine maganan sunanta na akan tebur, yanda ka san kamar irin tebur ne na 'yan ƙwallo, a ce wanga su a Serie A ko Premier League, wanga su ke na ɗaya akan tebur. To ita Mariga ita ke na ɗaya akan tebur akan wannan matsalan. Duk inda za a shigo kan wannan matsalan 'yan ta'addan, zaka ji daga Mariga ne. To dole da abin da za a yi, za a yi da ita. Ka gane ko? Wannan shine makasudin da saka an je an abin gansu. A yau ina gaya maka, inda za a ce misali a yi shuru, a yi gum da baki, Yusuf, a yi gum da baki yanda ka san matsalan bai faruwa, wallahi da wahala ka ci mu an kira wa'annan bayan Allah abun nan. Duk matsalan da muke yake faruwa a Bargu, a Mariga, a Mashegu, a Kwantagora, a Rijau, wallahi abin da ke faruwa a ɓangaren Bargu, cikin kashi 100 da wahala a samu kashi 50 a nan yankin.
Kana nufin su fi mu fuskantar wannan matsala?
Fiye da ake tunanin, Yusuf. Akwai matsalolin da mu kanmu muka sani wanda ba za su faɗo a kafan yaɗa labarai ba, saboda kai kanka faɗo wa'annan matsalolin wani hitina ne kila zaka haifarwa ko wasu abubuwa. Amma mu mun ba jami'an tsaro Bayanai akan waɗannan abubuwan bisa ga bayanan da waɗannan mutanen da ke wa'ancan karkaran suka gaggaya mana.
Girman ayyukan da 'yan ta'adda ke aikatawa a can, laifin su waye na kila a ce rashin bayyanawa da sauransu?
To akwai laifin gwamnati. Ai maganan gaskiya laifin gwamnati ne.
Yanzu misali kai yanzu ga kanan, wani lokaci ku kukan yi rubuce-rubuce da sauran ire-iren ka 'yan social media da 'yan jarida haka, ake bayyana cewa ga matsala a Mariga, ga matsala a Mashegu. Su can ba su da ire-iren wayannan da shi nake nufi.
Eh, to ai su ma kaga akwai laifin su ta wannan ɓangaren. Saboda ai kamar yadda na ga maka, kururuwan da mu muke yi ai shi ke sa gwamnati, ita gwamnatin demokaradiyya fa ba ta baka abu kai kwanci ta ce don Allah ka miƙa ma abu.
shi yasa
Sai kayi kuwa, kayi kururuwa, sannan gwamnati za ta kalle ka, ta dibi abin da kake buƙata, sannan ta iya maka. Can muryoyinsu ba wani hita ya kai ba. Mafi yawancin ma masu yan rubuce-rubucen, wasu ko tsoratar da su ake yi ne ko tsoro.
Da sun fara
Wannan yanki ma, Yusuf, in kana cikin yankin nan, wallahi ko ba dan Allah ba, wani abin dole ka yi shiru ka ƙyale. Saboda akwai ƙauyen da kai kanka an ce ka shiga wurin nan, kai ka san kamar an kai a halaka ka ne. Akwai wurin da in ka shiga baka ganin rana saboda zaman girman gandun daji. Kuma wasu abubuwan ai muna yi ne duk muna gari yanzu. Yanzu misali a ce kila ina rayuwa ne irin ƙauyen kila abun nan, Kumbashi ko Awalla ko ɗayan biyu dai, ko in ci gaba da yi can in san kwana na ya kusan karewa, ko kuma in gudo Kwanta Gora in ci gaba da rubuce-rubucen, ina ɗaukan wasu bayanai. Saboda mu kan ma da kenan yanzu Zama muke cikin kafa kafa.
ba tsira ba.
Yawa, shi yasa kullum in zan je wuri sai na tsaya na kai kace tukun ga ina zan bi, ina zan abun nan, saboda mun san rayuwa muna cikin hadari. Ina kake tunanin mutumin da ke ƙauye zai yi can? Sannan wani lokaci akwai ƙarancin sadarwar network a ɓangaren Borgu. Sukan so su kira mu, ai su ba lalle ba ne su iya, mu yan jarida ne, duk yanda su za su yi abu ba zai kai tasirin namu ba. To ko mutum ya so ya kira ka ya gaya maka bayani, wani bai da network din da zai kira ka. Inda ya kamata ya je babu shi din ma, ba ma magana yake ba. Inda ya kamata ya je ya samu network din da zai sadarwa din, yan ta'addan kila su mamaye wa'annan wuraren. To ina zai je ya samu bayanin da zai baka? Sai a masu cin mummuke ba tare da an sani ba. Mu nan duk kowata wanda ake yi ne yasa kake ganin wasu abubuwan gwamnati ke yi. Yau aka yi, yau aka yi, yau aka yi, Yusuf.
Yanzu kuna ta kiraye-kiraye ga gwamna akan a mai da hankali kan inganta harkokin tsaro. Kwatsam sai gashi yayi wannan kira, yayi kuma zama da wannan ƙananan hukumomi, ciki har da kakakin majalisa. Da farko kafin a kammala taron, kai me ka hasaso ya kamata a ce gwamna ya kamata a ce an aiwatar a irin wannan zama da aka yi da su wayannan masu
Yusuf, ai kamar yadda na faɗi a farko, idan ka zo kan mulki, idan akwai wanda misali ya gabace ka akan mulkin nan, a matsayinka na mai mulki, zama za ka yi tukun ka diba kai menene manufofinka da ka zo da su, sannan a cikin manufofinka menene shi wanda ka gada ya aiwatar. Ai bai wa misali a ce mutum ya zo kan mulki, duk yayin da ke tunanin kila ya lalace a mulki ko ya samu akasi, akwai wani abu wanda al'umma za su rinka cewa lokacin wani an samu abu kaza.
Kaza ba na.
In ci gaba kake buƙata, sai kai koyi da shi. Abubuwan da misali Lola yayi, haɗin kan da misali Bago ya samu yanzu, Lola bai same shi a mulki ba.
Na mutane.
Na jama'a, na soyayya, na tsoro, na kawaici. Ai Lola bai same shi ba. Ka gane ko? Lola bai samu ba. Sai ka diba wasu matakai Lola ya ɗauka a wancan lokacin, sai ka ɗauki wa'annan matakan naka, sai ka ƙara da naka, ka ɗauki matakan shi ka ƙara da naka. In ka ƙara, misali yanzu shi an hito da polisin da gwamnati tarayya ta hito da shi na forest guard, wanda lokacin Lola kaga babu shi. To sai ka haɗa da ƙarfafa 'yan banga da kake yi da kuma wa'annan forest guard, ka ƙarfafa musu gwiwa. Ni mun je abin nan, mun je Kebbi da abokina. Na gaya mai lokacin kafin mu je Kebbi, na ce 'yan forest guard na Kebbi an ba su makamai, an ba su office, an haɗa su da 'yan sanda da sojoji suna aiki. Aiki da yake shi yana cikin wanda aka horar wannan lokacin daga nan Kwanta Gora. Ya ci mana a'a, ba a yi ba, saboda tunanin shi kaga ba a yi na Kwanta Gora ba. Da muka je da shi ƙauye, muka je Tadurga, ƙauye ne ba wai cikin magarin Zuru ba, ƙauyen Zuru ne muka je. Da ya ga wani can sai muke cewa wane ne haka gashi da yake sabo? Sai ake ci mana ai jami'in forest guard ne. Sai Ya ai ya ma soja ma, saboda bindigar shi ta hannun soja sabantaka.
Wanda soja ne da.
Mun ga an bayar. To tun da an fito da wannan policy, kai ma tun daga tsarin ya zo sai ka ƙarfafa akan wannan. To mu ba mu ga ba shine mu kullun zaton mu na alheri ne akan gona. Ba mu da zaton da ya wuce alheri tsakanin mu da shi. Duk wani kalubalantar shi da za mu yi, muna kalubalanta ne akan ya gyara. Yau kan mutum ya tunanin misali cewa a'a, a yau dun Bago ba dan Kwanta Gora ba ne ko ba abun nan ba, mutum ya je ya jibi rubuce rubucen mu na baya, a irin rubuce rubuce da kalubalantar da muka yi su, kai ka sani wanda mu muka malolo, wanda muka mashi, inda mutum ne wanda za a ce yana da zahin zuciya.
Kila da mu ko dai ba mu daɗe gidan yari ba, sai mun je gidan yari na kwana na abun nan.
Na 'yan
Saboda akwai abubuwan da muke wani lokaci zahin zuciyar ne da ƙuriciya da ɓacin rai wanda wani abu ke faruwa muke rubuce-rubucen. To idan kai adali ne, kai ya kasance in ba kana da wani gilli tsakaninka da mutum ba, kai ya kasance a alaihin da wani ke yi ka kalubalance shi, duk wani ya zo kila kana da wani alaƙa da shi ka ce ba za ka kalubalance shi ba. Kalubalantan da muke malola a kasawan shi da ya can babu ka kasa ta wasu ɓangarorin, kuma kai ma muna kalubalantan ka. Ba mu kuma tsoron kalubalantan duk wanda ya kasa a matsayin shugaba, kuma muna yi domin a gyara, domin a samar da cigaba. Inda kuma yayi muna yaba mai. Wannan mataki da ya ɗauka na cewa a karfa yan bangan Mariga da Mashegu, muna yaba mai akan wannan ɓangaren. Kuma muna fata sauran ƙananan hukumomin da wannan matsalan tsaron ya shafa da ma inda bai shafe su ba, a yi ƙoƙari a ƙara inganta su, a kuma ƙarfa musu gwiwa. Ƙudurin da muka ji ake da shi akan Mashegu Local Government na ɗaukar matakan tsaro, wanda ba zan bayyana shi ba sai an aiwatar, muna fata ka a yi sanyin gwiwa a tabbatar da an aiwatar da wannan ƙudurin.
To kuma da yana daga cikin matsalolin da muke fuskanta, wanda a kwanaki na hango kama karan kanka ka ziyarci ƙaramar hukumar Rafi, a inda aka ta samun hatsaniya tsakanin kabilar Fulani da Kamukawa, wanda kusan wannan ɗauki ba daɗi da aka yi tsakaninsu an yi hasarar rayuka, kuma an ɗauki tsawon kwanaki ana wannan faɗa ba tare da an ji ɗuriyan Gwamnati ko jami'an tsaro don shiga tsakani ba.
gwamnati ba.
Yadda daga baya mun ga mataimakin gwamna ya je, har zuwa yanzu da za a iya cewa gwamna shi ma ya je, wanda ya ziyarci a masarautar Kagara, ya kuma yi bayanai. Farko, kafin mu je ga bayanan mai girma gwamna, ya za ka bayyana irin yadda wannan rikici wato ya munana a wancan lokaci?
To Yusuf, kaga kamar yadda ka ce, mu mun je, kuma mun je wuraren da shi kanshi mai girma gwamna da mataimakin gwamna har zuwa yanzu ba su shiga ainihin mu inda muka je ba. Wanda mu da muka je wurin nan, kai ka sani mu yan jaridu ba mu da DSS, ba mu da ɗan sanda da ke gadon mu, ba mu da ɗan banga, ba mu da kowa sai Allah, sai microphone, sai kyamara ko wayoyinmu, sai tripod.
Ƙwarai da gaske.
Haka muka yi kasada muka shiga wannan wurin, kuma alhamdulillah mun je lahiya, mun dawo lahiya. Kuma mun je mun ɗauko abun da a can a baya mutane na ɗaukan lamarin a ɓangare guda. Kaga mu ba mu da ɓangare a aikin jarida. Ko kana da ƙabila, ba ƙabilan kake ma aiki ba, al'umma kake ma aiki. Kuma duk inda gaskiya ta zo, ka fito ka faɗa gaskiya. Duka waɗannan ɓangarori an taɓa juna. Wanda a da zaka ji an ce maka muku ne aka kona gidajensu, an kashe mutum 42, an yi menene, iya bayanin kenan. To amma a adalci shine ɓangaren da aka ci yayi, shi ma akwai wani abu da aka taɓa mai. To mun je mun ganin mu idan mu. Wani abu da ya sosa mana rai a wannan yankin shine kusan waɗannan ƙabilun, kaka cewa irin a'a, wa'in gana ɓangaren kaza ne nan, wa'in gana ɓangaren, ga gidan bahillacin nan, ga gidan baka muke nan, haka suke rayuwarsu. Kuma dukansu da ka gani wannan yankin ɗaɗɗaya ne bai jin yaren juna. Kuma mafi akasarin wahilan da ke wannan wurin, wasu sun kai shekara 100 ko wuce haka suna rayuwa wurin nan.
suna rayuwa a
Su hilanin su ma sun kai munzalin da sun zama 'yan ƙasa a wurin. Akwai wanda kakan shi na aka haihe shi, aka haihi baban shi, aka zo aka haihe shi, ya haihi ɗiya, ɗiyan shi suka haihu, suka kuma aurar, wasu ma sun haihu a halin da ake ciki yanzu. Amma haka nake gaya ma, zaka ko da muka je gidajen da ke kusan na ɓangaren hilanin da kuma kawo, duk gidajen da ke ci da wuta, an ƙona ma juna. Akwai wuraren da muka je, gaban mu aka zo da abun nan da likahoni, aka lulluɓe Wani gawa aka zuba ƙasa.
gawa.
Ba magana wai a gina rami ba fa, aka lulluɓe gawa aka zuba ƙasa.
Saboda yawan gawawwakin.
Saboda ai shi kisan Kisan ba maganan ma wai a ce an yi shi ba ne a gari kawai.
tashin hankali ba ma natsuwan da za a yi.
In bahillaci na cin wurin kiwo, haka za a ci mai a kashe shi. In baka muke na wurin tahiya, haka za a ci mai a je a kashe shi. To wani gawan ma ya rube, ya lalacin da ba za a iya ɗauko shi ba, balle a ce a je kabari makabarta a yi jana'iza ko a yi sallah. Nan kawai akan taru, tunda dukkan su kusan musulmai ne wurin ma. Nan akan zanna, wai akan tsaya a yi sallah, a sa lakawani, a rufe kawai, a kawo ƙasa a zuba. Haka muka ga abun tashin hankalin nan. Akwai abubuwan da dole mun zo a ƙa'ida na aikin jarida Dole za ka ɗan rage saboda ka tashin hankalin ya Ya munana.
za a rage. yayi yawa.
Amma dai ko ba komai, mun fito da matsalan da ran da muka je muka ɗauki rahoton nan muka dawo, alhamdulillah mataimakin gwamna ya tashi ya je Kagara, ya tashi ya je Tegina, ya tashi ya je Tungan Bako. To mu mun yi zaton mataimakin gwamna zai tashi ya shiga garin Bargawa, inda ainihin matsalan ke ta ɓangaren Fulani.
inda ainihin abin
Mun yi zaton gwamna zai tashi ya je Unguwan Bawa Mai Gwanjo.
To amma akwai mutane lokacin?
Akwai mutane. Yusuf, da muka shiga ƙauyen nan, hilanan da muka gani wannan wurin, ni kaina na yi mamaki.
Hilani.
Wanda za ku yi tunanin kila ba kowa ma.
Muna tunanin kamar ba kowa ne, Hilani wurin nan bila adadin. Su ma maganar da suke ga mana cewa shine mu yi ƙoƙari, saboda lokacin ƙuran bata kwanta ba. Suka ce mu yi ƙoƙari mu bar ƙauyen mu ɗauki abin da za mu ɗauka, saboda kowane lokaci abokan hamayya su kila suna aika musu attack. Haka dai muka shiga muka ɗauki abubuwa, kuma muka musu bayani na kwanciyar hankali, muka ga musu, muka ce to ku kullum akan samu matsala da ku, amma naku kawai ake ɗauka a matsayin matsala. Ku rinka bari ana jin ta ɓangarorin ku, ta haka za ta ɓangaren Fulani.
Fulani ko
Na ce ta haka ne za a iya magance muku, mu yan uwanku ne. Rayuwa ne da yan Allah bai mutum a cikin daji ba, ba za ka iya zama cikin dajin ba. Dukan su haka muka musu magana dai na kwantar da hankali wanda Za su sun ba mu haɗin kai, kuma muka nuna musu muhimmancin zaman lahiyan, kuma su kan suka nuna sun yi nadaman wannan abin da ya faru a tsakaninsu.
Ta yadda za su ba ku haɗin kai.
To kaga mu irin experience ɗin da muka samu kenan, wanda bayan na dawo mun yi rahoto, kuma na yi rubutu, kuma muka bada shawara akan haka. To sai daga bisani shi kanshi gwamna mun gaji a wannan wurin. Duk da mu inda muke ganin laifin gwamnati shine wannan abin na faruwa kwana da kwanaki.
Shine ai ya kake ya kaga tsawon wannan lokaci da aka ɗauka, sannan su ya suka koka da rashin ma kawo kila a ce ɗauki ko kuma abin da zai magance wannan rikici a wannan lokaci, tunda kaman abu ya kai wajen kwana 5 ko 6
To ai Kusan sati ɗaya wannan abun na faruwa, na ƙarshen kenan, na baya bayan. Sati ɗaya abun na faruwa, ba a ga wakilcin gwamnatin jiha ko kwara wadda ta shiga waɗannan wuraren ba.
Ko tura wata tawaga na jami'an tsaro.
Ba mu ba mu dai gani ba a zahiri.
Kuma su misali kaga damuwa a zukatansu akan rashin wannan.
Yusuf, dole wani abu da zai faranta rai a wannan ɓangaren shine ran da mataimakin gwamna ya je garin nan, tun daga ran nan da aka je, da aka je an tara Fulanin, an tara ɓangaren Kamakawan, an gaya ma juna gaskiya, inda kowa ke da kuskure an gama yi. Duk inda suka yi korafi, mataimakin gwamna ya gaya masu. Saboda a bayan nasu cikin ɓangaren Fulanin akwai waɗanda suka yi koki akan cewa su suna son a kashe 'yan banga, ya ce ba za a kashe ba. Saboda akwai waɗanda ke aiki na alheri ciki, waɗanda ke kuskure za a gyara kuskuren su, za a tsaya a tsaftace wannan aikin, a mutunta juna. Su kuma Hilani inda suke da kuskure za a abun nan. To tun da mataimakin gwamna ya je ya tsawatar, tun daga ran aka samu zaman lafiya a wannan yanki, har yanzu ba mu samu rahoton. Kaga misali inda a ce ran da abun da ya faru a shigar gwamnati ta je, kaga muna tunanin abun nan kila a ran za a magance wannan matsala.
Amma jinkirin da aka ɗauka Ya sa an yi hasarar rayuka da yawa.
Jinkirin da aka ɗauka shi ya kawo. An ya wallahi Yusuf, duk wanda zai gama ga adadin mutanen da aka kashe wurin nan, wallahi ya ƙarya.
Subhanallah.
Wallahi ya yi ƙarya. Saboda kowane ɓangare zai kawo maka alƙalumman shi ne iya kila yanda ke so ko wanda ya tuna. Saboda akwai mutanen da sai an kwana 4, kwana 3 sannan ba a gansu ba, sai a tunanin ai shi ma mutum ya mutu. Ka gane ko?
Na'am. To kuma da ƙarshe dai gwamna da kanshi ya je masarautar Kagara don jajantawa da kuma tabbatar da za a ɗauki matakai don kauce ma sake faruwar irin wannan mummunan al'amari da ya faru. To sai dai akwai kalmomi da shi mai girma gwamna ya da dama wanda wasu suna ganin bai yi daidai ba, wasu suna ganin ya yi daidai da sauransu, tun daga ɓangaren su 'yan bangan, ɓangaren masarauta, ɓangaren mutane, ɓangaren har da 'yan siyasa, ba kusan inda bai taɓo ba a wannan ziyara da ya kai.
Masu tsauri.
Farko kai in ka ɗauki ta ɓangaren da ka fi ƙwarewa, abin da ya shafi tsaro da siyasa, ya kake kallon kalmomin gwamna a jawabin da ya a masarautar Kagara?
To kaga Yusuf, akwai kamar yadda ka faɗi maganganun shi, hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Alhamdulillahi gona ya ji, kuma ya je a sigan da ake buƙata. Saboda da ya je kaga ya nuna ɓacin rashi akan abin da ya faru. Kuma duka ɓangarorin ya gaya ma kowa kuskuren shi, in ka saurari bidiyon da su yaran shi suka sa. Ta ɓangaren Fulani ya gaya masu gaskiyar magana. Yau in kai ne arɗo, kai in kai ne runtuwan Hillani, kai ka san, ka gane ko, wannan matsala na tsaro, musamman na harkan kidnapping nan, babu kabilan da ake yawan gani cikin wannan harkan sai Fulani. Ko ba iya su kaɗai ke yi ba, su Suka fi yawa.
su dai suka fi yawa.
Gwamna Banuhe ne, amma ina jin daɗin yadda shi kanshi yake fitowa yake alakanta kanshi da matsayin shi Bafullaci ne. Saboda mu dai bamu san akwai Fulani a ɓangaren Bidda ba, musamman wanda muka san ainihin Banuhe ne ko? Yawwa, in ma akwai Fulani, wani tarihi ne na can mai tsawo wanda shi gona muna fata wata rana ya samu dama ya kira 'yan jarida, ya ga musu kakana shine arɗan wuri kaza ko waye, ko ba haka ba?
wanda ba mu san Sai ku ga.
Sai mu ta ɗaukan tarihin daki daki, mu gane wani gaba ne asalin shi ya tsaya.
Amma yanzu kun san shi a matsayin
A wallahi inda yake. Eh, a yanzu gona mu mun san shi matsayin inda ne. Amma irin wannan salon da yake amfani da shi a matsayin shi na dan siyasa, ya nuna shi bahillaci ne, to salo ne mai kyau. Saboda al'umma in kana nuna kai nasu ne, to akwai abin da ko cikin bacin rai suke, saboda wannan damuwar da ka nuna, za su iya jin sauƙi, kuma musamman a matsayin ka na shugaba kuma za su baka haɗin kai.
Saboda kaga ya ma Fulani duk gatan da ake buƙata. Duk kabilan da muke da su a Niger, kaku akwai kabilun da za a ce kila su suna ikirarin sun yi Fulani zama 'yan ƙasan nan. Irin Nufawa, Gwari, Kambari, Kamuku, da sauran irin Basawa da sauran kabilu ko.
Sai ga hadda hukuma ma ya mata
Shi ma'aikata wadda ke da kwamishina da daraktoci ya samu masu. To kaga duk gatan da ake buƙata ya nuna cewa lalle a gwamnatance ya nuna dan uwansu ne. To amma jin daɗi na shine gwamna ya tsawatar da su, ya kuma gaya musu gaskiya, ya kuma gargaɗe su akan cewa duk abin da ke faruwa sun san ɗayansu da ke yi. Don haka su fa gaya ma ɗayansu, su gargaɗi ɗayansu. Sai na diba wani irin mataki ne da mu muka ɗauka a unguwarmu lokacin da matsalar tsaron nan ya zo. Muka kira duka ƴan uwan Fulani, yanda ka ga wani ya haka muka yi, kuma wallahi mun samu zaman lafiya bakin gwargwado, alhamdulillah. To kaga wannan abun ayaba ne. Ta ɓangaren 'yan banga ya hito ya yaba masu akan ƙoƙarin da suka yi, musamman na kare dazuzzuka da sauransu. Duk da a baya na yi magana akan cewa ya ƙarfi gwiwansu, ya yaba masu kuma ya gargaɗe su akan cewa maganan cewa ɗan banga ya shigo cikin gari ya ce zai kama, ana zargin wani kaza, ana zargi kaza, ana zargi kaza, saboda su kansu akwai waɗanda ake zargi cewa ana amfani da su suna shigowa gari su rinka kama wasu da ake hasashen kila ba su je ba su gani ba, su je a ci zarafin su, wasu masu rasa ransu. Duk da su wasu 'yan bangan da muke tattauna da su suna gaya mana duk wanda aka kama, in mutum na da gaskiya akan sako shi. To wannan dai shi kanshi gwamna ya furucin zai sa su ƙara tsaftace wannan aiki nasu. Sannan su kansu 'yan siyasa waɗanda su ake zargi wasu matsaloli suna daga cikin masu rura koda da ba rikicin ta'addancin nan ba, irin gaba tsakanin matasa da matasa, na 'yan siyasa da 'yan siyasa, musamman shugabannin da su kusan suke juya akalan siyasan wannan ɓangaren.
a wannan haddasa Har ma na ji ya kama sunan wasu daga Wanda dan majalisar tarayya.
Akwai Dan Modibbo. Dan majalisar tarayya ne da wakiltan Rafi, Munya da Shiroro. Akwai tsohon chief of staff, shugaban gwamnatin ma'aikatan gwamnatin jihar Niger, Balarabe.
Balarabe.
Eh.
Da kuma shi wani da wani hakimi ne ko dagaci ne?
Dakaci. To duka.
Da ɗaya daga cikin jami'an 'yan banga.
Da jama'a duka ya kama. Ina ganin kamar jami'an bangan da aka ce ya kama sunan shi kamar shine wannan dattijan nan ko Bauchi.
Wani Baushe.
Yawwa, Bauchi. To kaga shi Bauchi wancan magana zai shashi ne ta ɓangaren 'yan banga. Su waɗannan 'yan siyasa ya kira ya tsawatar da su. Kuma mu kan mun ji daɗin abin da yi. Muna fata jan hankalinsu da yi su yi nazari akan cewa zaman lahiyar Rafi Local Government da masarautar Kagara da masarautar jihar Niger ya yi duka muradansu. Yau idan yankunan nan ba zaman lahiya, ba za su ji daɗin yin mulkin su ba. Don haka muna fata za su yi amfani da shi. Cikin maganganun da mu a hasashenmu muke ganin gwamna ya yi waɗanda ke da ƙila tsauri, ko muke ganin ƙila bai kamata a ce Yawwa, ya yi su ba.
ya yi su ba.
To waɗannan maganganu da in ka diba shugaba, akwai maganar da in ya zo yi ya rinka tauna magana Yawwa, kafin ya fitar da abubuwan da zai faɗi.
Taunawa kafin ya fitar da ta.
To amma wani kana mai uzuri saboda haka Allah ya yi shi. Yanda Allah ya mutum, kai kanka baka isa ka Ka canza mutum ba, musamman a wurin da ya shafi lamari na addini.
Ka canza shi ba.
Kaga mu ba za mu goyi bayan kowane ɓangare ba. Kuma duk malamin da zai fito ya faɗi magana na rarrabuwan kai, ba mu da buƙata.
Gaskiya. Haɗin kai ake buƙata.
A tsaya a sassauta mai kowane ne. Ai akwai wanda hito daga Suleja lokacin ya kayata duk kusan malaman nan. Mu da kan muka ta rubuce rubuce muna kira akan a kama shi a hukunta shi. Duk da har yanzu ba mu ji wani ƙoƙarin matakin da aka ɗauka wanda magani a zahiri ba. Mun dai san ma'aikatan harkokin addinai ta zama da shi, ta abun nan da shi. Amma ka kama wani kalma da zai iya signifying ɗin wani ɓangare na addini, shi kan shi damuwa ne. Ai akwai
Shi wancan matakin da suka ɗauka kan shi, an dakatar da shi daga hitowa.
Hitowa ya abun nan. Yawwa, duk da kaga in ka faɗo wani magana yau, dan aƙida kaza san da shi kake ko baka ce da shi kake, wallahi. Mun so a ce gwamna ya amfani da hikima na baki wurin muna gargaɗin malamanmu ko muna jawo hankalinsu su tabbatar da abin da za su yi wanda zai samar da zaman lahiya ne. Sannan ya ja hankalinsu akan su rinka wa'azi da nasiha wanda zai yaƙi ayyukan da Lakurawa na zahiri ke yi. Ka gane ko? Saboda ainihin waɗannan Lakurawa ai ba irin cikin gari suke zuwa su rinka wa'azi cikin gari suna abun nan ba. Wannan bindiga suka ɗauka fa suna abubuwan da ya saba ma addinin Musulunci. Waɗannan da ke cikin gari, mutum sai dai a ce kila ya soki wanga aƙidan ya soka, kuma wannan abun gona ya sani abu ne wanda har tashin duniya ba zai taɓa ƙarewa ba.
Kuma tun kafin a san za a yi ma ake.
Tun kahin gwamnatin tenuwa ne fa. Zai gama tenuwan shi wuce.
Yau kwanakin gona a garin mulki kargagu ne, ko da ko ya koma yau, in an kwana an yi minusin guda, jibi an yi minusin, wata rana yana kan mulkin nan zai zo ba shi ke kan mulkin nan ba. Ka gane ko? Ya yi abin da zai haɗa kan al'ummar musulmi, yanda ya samar da wannan ma'aikatan na kowane ɓangare aka samu. To kai yayi ƙoƙarin a irin kalaman shi ne a ce zai rinka sa wasu ɓangarori sun rinka jin kamar ana taɓa su koko ba a musu daidai ba. Saboda kaga yanzu ga wasu malamai nan sun ta fitowa a kafafen sada zumunta, duk da mun ga ba malaman jihar Niger ba ne, na wasu wuraren ne suna sukan wannan abun. Kaga abu ne wanda zai rinka haifar da Musamman Izala.
Musamman ɓangaren su Izala. Tunda ya kawo batun cewa batun Salatul Fatiha.
Ya ce duk wanda misali cikin malamai, Yusuf, ka san ni kowa san dan Izala ne. Abu ne sabon san buɗe maganan, saboda duk yanda zan yi adalci a nan, wani zai ce ai can, wani zai je kashe hotuna da kakin agaji. To ni ban san a kuskuren na san gona yayi ya abun nan. Dukan su dai mutanen mu da muke da su ta ɓangaren ɗariƙa da Izala, kowa ya san muna zama mutunci, muna mutunta juna, saboda mu kaga a irin zamantakewar da muke arewa, da wahala ka cimma gidan da babu wani dan uwan shi dan ɗariƙa.
Gida
Wani gidan ma za ka cimma dan Izala dan ɗariƙa, ana zamantakewa na mutunci, musamman mu a irin yankin Kwantagora. To ban san ni in shiga cikin wannan al'amarin, shi yasa nake ta dan kakkaucewa. Amma shi kanshi muna son yayi magana, in zai magana rinka tattaunawa. Saboda waɗannan malaman sai nake ganin ma kamar wai ko dai alhakin talakawa ne ya kama, saboda su suka yi gaba gaba kan tallata gwamnati. Yau kuma ga su aka kwanaki Aminu Bobi ya masu, yau ga gona ya zo ya soka. Duk da mun gani Aminu Bobi an hito an mai rubdugu, shi kuma gona ko yana da jan ido ne kila, kaga muka ga dai ko maslaha da suke buƙata, ba mu dai sani ba.
Ko yanzu akwai sauran kwanaki.
To akwai, a to ai kaga
Tunda ka san ko wancan sai da suka za Juma'a ta zagayo.
To Allah ya sa Juma'an gan su jawo hankalin gona, tunda ni dai ban fara dawan ga magana. Lamari na addini ne, saboda nukan so a kowane ɓangare ka ba masu hurumi hurumin su.
Gaskiya ne.
Mu ba mu fatan mu yi magana da zai kawo rabuwan kai a tsakanin al'ummar musulmi. Ba mu fatan hakan.
Gaskiya ne. To kuma da kusan tattaunawa ta yi nisa, amma akwai wani al'amari wanda ya taso wanda shi gwamnan ya ƙara bullo da shi, wanda zan so a ɓangaren da muke tattaunawa kai da ya shafi ɓangaren tsaro, a duk da ka ɗan fara taɓo shi a baya, amma yanzu ina so mu ɗan faɗaɗa shi. Ana maganar cewa shi Bago gwamnatin shi suna maganar cewa ta fi na tsohon gwamna da ta gabata, Abubakar Sadiq Sani Bello. Ka san in aka ce gwamnatin wane ta fi wane, to akan dubo wurare da dama da sauransu.
Ta me aka yi
To ni a nan ina so ne mu dubi a wannan ɓangare da muke magana a kai na tsaro.
Na tsaro.
Wanda akwai wasu daga suna rubuce-rubuce ma wanda ya kamata a duba kawai ɓangaren tsaron, shin da waccan gwamnati da wannan gwamnati wata ta yi mai da hankali wajen yaƙa da tabbatar da ganin cewa an magance ita wannan matsala. A wannan gaba kai ya za ka auna duka waɗannan, duk da shi wannan kaga shekara na huɗu kenan yake ƙoƙari ya Wannan shi kuma wancan ya yi shekara 8 ne shi.
Ya kai.
Amma duk da haka na ba zai hana mu yi namu hasashe ba.
Dole ai.
Tunda su ga har sun kawo sun kuma tabbatar da cewa Yawwa, to me zaka ce?
Sai ana cika ambulance ma gwamnati. To Yusuf, kaga kamar yadda mutane ke faɗi, tabbas akwai inda Bago ya hilola a zahiri wurin kinkimo manyan ayyukan da aka kasa gamawa tukun har zuwa yanzu. Mun yarda da wannan, ba ja ai. Ka gane ko?
To aka ce aka kasa gama.
To ai har yanzu ba a gama ba. A nan Kwantagora misali yanzu akwai wani ƙwaƙwaran aiki na a zo a gani wanda misali gwamnatin nan ta fara shi daga farko ta gama a wannan dai tunuwan da muke yanzu, a cikin shekaru 3 zuwa 4 yanzu.
Gashi ma za a fara wani gobe.
Ni dai ban sani ba, ga gobe za a zo a fasa tsakiyar Kwantagora. To mu dai muna fatan Allah sa a gama lafiya, saboda fatan mu kenan. Ni kuma abun da ma na hasashe shine, ka gane ko, yanda misali gona ya irin zagaye, kai hankuri da akan tsaro za mu yi magana. Yanda misali ya ci gaba da aikin bypass da ya kai, ya zagayo da shi ya zagaye. To ni na yi zaton misali wanga aikin ma da zai yi, a ce hanyar nan wanda zai tagwayen hanyar nan ya tashi daga bakin barikin sojoji ya dangane kai ainihin bypass ɗin nan na Daɗin Kowa.
Faɗaɗa shi gaba.
A faɗaɗa shi ya kasance in mutum zai shigo Kwantagora tun daga can ka shigo a hannu biyu. Ka gane, sai a ɗan yi wani abu wanda ya shafi kaman ko da irin tarihin Kwantagora ne ko tarihin jide ko da wani abu, mu dai a samu na daga na ɗauki hanyar nan a kai shi can zuwa wasu wurin makarantar Sani Bello, jami'an nan nashi. Ai kaga zai ƙara ƙayatar da garin, duk da ba mu san tsarin gwamnati ba, amma a yanda muka san tsarin wagga gwamnatin, gaskiyan magana a yanda ayyuka ke tahiyan hawainiya, to ba mu fatan aikin ganin cikin Kwantagora ya ta hawainiya. Muna fata yanda zai fara lahiya, Allah ba shi iko ya karkare.
To mu koma
Ta wannan ɓangaren mun yadda wurin kinkimo manyan ayyuka, gaskiyan magana ko baka san ba dole ka mai adalci.
Ya ɗauko, muna kuma fata Allah ya bashi ikon kammala su cikin tenuwan ga na farko. Wani tenuwan ya ƙara kinkimo wasu fiye da haka na ɓangarorin da bai ba.
kafin ya gama
Amma a ɓangaren tsaro, Yusuf, mu juna adalci. Shi kanshi Bago in yana ji a nan ya san cewa wallahi akwai inda kai in makin zaka haɗa, misali a ce cikin kashi 100, in ka bawa Lolo kashi 70 a zahirinta dai da muke gani, saboda mu san ba dali ba, a zahirinta, to Bago gaskiya in ya wuta ya samu kashi 10 ko 15.
Cikin 100.
Gaskiyan magana kenan. Kuma ko ni ko kira na zai misali ya turke ne ce kai zo huɗu magana da ka waɗi ka ce wallahi tsab zan haɗi. Ko bindiga za a sa ku misali a ce an kara mana bindiga, in ka haɗi misali a ce a ɗauke ka, wallahi suna haɗin ce wallahi Lolo ya hika abun nan.
To yanzu Yanzu ba mu misalai kamar ɗaya zuwa.
Mu muka kalubalanci Lolo fa. Yawa, na farko dai, a matsayinka na shugaba, in abu ya faru ka nuna ma al'umma jimami da alhininka, shi kanshi wani abu ne na daban. Tausasawa kenan. Ai dukan mu dai yanda ya faɗi yake son ya soki malamai ce kai ka zo lokacin annabi ne, kaga shi ma ai bai zo lokacin annabi da yake mulki ba ko? Amma dukan mu mun samu karatu, mun ji yanda annabi ya shugabancin shi. Bayan shi mun ji yanda Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, duka kalifofin da suka biyo bayan annabi, duka mun ji yanda suka yi shugabancin su ko?
Suka yi.
Wanda abinci ma ba su iya cin abinci a gidansu idan talakansu bai ci abinci ba. Ka gane? Duka mun samu wa'annan, duka akwai wa'annan tarihin. To Lolo a wani lokacin bakin gwargwado ya kwatanta, duk inda matsala ya faru yakan shiga har ƙauyuka. Mu mun gani Lolo hamma inda sai da ya sa kaki ya je.
Ƙwarai, da mashina.
Soja na da wani abu guda, Yusuf. Yau idan kuna cikin bataliya ko ta runduna, in soja zai ga kwamandan shi gaba yana hudan halbashi in ƙara ma girma, zai ji wani ne an ƙara jinjiran ɗin shi kamar an mai wani allura.
Sa mai karsashi.
Zai halbi ɗan ta'adda ko ya halbi mungu ko ya halbi abokin gaba. Amma shugaban shi ya je ɗaki ya yi kwance, "Hello, ta ina suke?" A zai kai ni ma an kashe nawa shikenan, iyalai na kaza kaza da sauransu. To kai kanka shugaba ka je kaga Lolo bai ba gobe da wannan. Har yanzu, Yusuf, babu ƙauye guda da na sani wanda aka je aka kai hari a iya sani na wanda ba ya taka wannan wurin. Duk inda yakan ji iya in an kai hari ɓangaren masarautar Bargu, ya tsaya cikin garin Bargu. Tun da ake wannan attack dan har yanzu ba a shiga cikin garin Bargu an kai hari ba. Ka gane ko?
Amma iyakan shi Bargu.
Iyakan cikin Bargu. Tun da ake kai wannan hari ba a shigo tsakiyan kan wurin Kwantagora aka kai hari ba. Nan wuraren garuruwan da ake zuwa ɗauki mutane nan, Udara, Matacubu, Loji, rijin na gwamnati ina ne, duk ba inda Lolo da sunan waya je abun nan jajantawa akan lamarin tsaro ta wannan ɓangaren kenan. Sannan a yanda aka ƙarfi yan banga aka gabatar da wasu operations a wannan lokacin, a lokacin shi bai yi ba. Yanda muga jami'an tsaro sun samu walwala, lokacin shi ba a yi ba. Saboda a lokacin Lolo an yi haɗin gwiwa, sojoji, 'yan sanda, Monpol, wane ne da sauransu, duka aka je aka yi operation, an kafa sansanoni daban-daban. Kai Yusuf, bari in gaya ma, mu nan duk wani FOB kusan da ka san an samar a nan, a lokacin Lolo aka samar da shi. Sansanin sojoji na Warari lokacin Lolo ne, sansanin sojoji na Rijau lokacin Lolo ne, sansanin sojoji na Gulin Boko lokacin Lolo ne, sansanin sojoji na Bangi lokacin Lolo ne, sansanin sojoji na Kwanan Dutse lokacin Lolo ne, sansanin sojoji na Beri lokacin Lolo ne. Ka gane ko? Duk sansanin sojojin da ka san mu an samar a waɗannan yankunan namu, duk lokacin Lolo ne. Har Monpol da aka samu a irin kasuwan Garba zuwa can ƙauyuka ƙauyukan nan haka, duk abun nan sansanin sojojin da aka samu lokacin nan Zungeru, duk lokacin Lolo ne. Ga sunan tagi nan ina ne, duk lokacin Lolo mu muka san an samar da waɗannan abubuwa. Shine ya samar shekara 2 kenan, kullum yana fitowa na kururuwan cewa za mu yi ƙoƙari a samar da sansanin sojoji a Melaka, za a samar da sansanin sojoji a ina ne, za a samar da sansanin sojoji su wuraren Macitta, za a daɗe an samar.
Har yanzu ba ko guda da aka
Ba. To in an samar, shi ya faɗi, ko wani mai magana da yawun shi ya ce an samar da waɗannan. Yusuf, abu a zahiri yake. Inda Lolo ka samu, za mu kalubalance shi. Inda ya daidai kuma za mu mai adalci, saboda ba mu hamayya da kowa kuma ba mu kiyaye da kowa. Inda Lolon ku, inda Bagon kuma ya abun nan, za mu yabe shi. Hasali ma babban abin da mu muke jin takaici ko ke bata mana rai a irin wannan gwamnati shine, Yusuf, mafi yawancin alƙawarukan da ake zuwa a hurta a baki ba a cikawa. Akwai wani aboki na ran nan lokacin da Bago ya zo nan, da Bago ya zo kan wuri, shi ya zo yake gaya min cewa ya zo ya alƙawarin za a yi taswira, a yi ƙofa, a zamanantar da abun nan. Ya zo na ta irin, saboda lokacin Bago na hawan shi na farko farko, ya nuna irin jin daɗin shi. Na ce mashi in yan siyasa ba su da wannan, Mu mai tayar 'yan siyasa, ɗan siyasa zai maka alƙawari, akwai wanda zai ce je rubuto proposal fa, billahi allazi bai
Ka rubuta duk abin da kake buƙata na wani aiki.
To na nawa ma, Yusuf, na nawa ma ni na rubuta proposal ga wanda ya kamata a ce ya muna, bai muna ba. Mun rubuta, akwai wanda kai da kanka mun je da kai inda yake da niyyar zai taimaka ma al'umma, bai taimaka ma al'umman ba. To amma kuma al'umma Allah ya taimake su da sun samu sun ci gaba, ko ba haka ba? Shi kanshi yana ji ya san shi na buƙata nan ɓangaren ko.
Akwai ci gaba.
To wanda kuma ya san abubuwan da aka inda aka yi, to ya san ni ma da wanda nake yi. Yawa.
A comrade, wayannan matsaloli na tsaro dai kullum dai kira ake akan shugabanni, shugabanni, shugabanni. A ƙarshe nuna tattaunawa namu da zamu, wani kira kake da shi ga su wayannan shugabanni namu na ganin sun dubi halin da al'umma suke ciki a kullum domin mai da hankali akan abin da ya shafi tsaro, ba siyasa kamar yadda suke mai da hankali a yanzu?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗi, mun ta kururuwa dukanmu a gidan jaridan ka, a gidan jaridan mu, a gidan jaridan Zaren Bunu, su wane ne, su Tsalle Ɗaya, Asmak da duk waɗanda muke mu'amala da su a abun nan, su Crusader da sauransu. Kusan kullum muna kururuwa, muna hitowa, wanda mu ana ganin ma kamar maƙiyan gwamnati ne ko mu muna adawa da gwamnati. A'a, mu mun tsaya ne a matsayin check and balance domin gwamnati ta daidai. To muna ganin a yanzu, duk da mu mun ta yi can, yanzu an samu wasu 'yan adawa da suka yi ta daga gwamnati, suka kawo nasu 'yan Rescue Niger ko sun kama muna.
Za a ceto jihar Niger.
Yawwa, to muna ganin kamar wannan abun ya fara tasiri. Shirin da gwamna yi ko likiman da gwamna yi, to tashin da yanzu kar ya kasance bacin rashi a iya fatan baki zai tsaya, ya aiwatar da shi. Muna son gwamna ya taimaka ma sojojinmu, saboda yanzu ina ga maka akwai ni kam na sojoji da na sani wanda in ana ruwa sojoji na a tsaye suke kwana. Akwai mutanenmu da ke aiki wurin, su ke gaya muna, ka gane ko? In za a kira na ce huɗu wurin nan, zan iya kai su a abun nan.
Su gani.
Akwai camp ɗin sojojin da su relocating ne ma, har yanzu suna neman yadda za su gyaggyara waɗannan wuraren a tsarin da ya kamata. To gwamnati ta yi bincike, ta ga ta samu waɗannan wuraren ta inganta su, saboda na ga wani abu da ya faru a Gumel, da aka yi wata bataliya a Gumel, shi CO yake jawabi yadda aka gina musu wuri, aka samu musu da wuri, aka yi menene. To muna fata gwamnati ya haka. Sannan kamar yadda na sha faɗi, yau dukkan division da ke gare mu a waɗannan yankuna namu, wallahi Yusuf, ban tunanin akwai division guda wadda ke da mota ƙwaƙwaran za ta yi ta kilomita 10 a matsayin lahiya lau ta je operation. A haka kake tunanin ɗan sanda ya baka tsaro?
Gaskiya.
Shi kanshi na neman ma ina zai samar da tsaron, tunda motar shi ko ya je ko ta ɓaci ba zai iya hita ba, saboda in kun je irin wannan operation din, dole in za ku aje mota sai ku tunanin in ta ɓaci ya za a yi ku samu ku sha, saboda safety ka shine first kafin komai. To muna fata ya inganta su. Ta ɓangaren 'yan banga, can baya lola duk lokacin da aka samu rashi na 'yan banga na menene, yakan fito ya jajanta ya kuma ƙarfafi gwiwansu, a ɗauki nauyin kula da iyalansu. To muna fata shi kan shi ya koyi da waɗannan abubuwan. 'Yan banga da dama sun rasu nan, ba mu ganin jajantawa. Duk muka ga rubutu a account ɗin gwamnatin jihar Niger ko Bologi, in ba yanzu za a fara ba, to abun gane abokin gona ko birthday, ko gona ya je jana'iza, shi zaman ka kenan kullum a ta sa abun mutuwa, ko misali ya je ɗaurin aure, an yi shagali, an yi wane ne.
Birthday.
Yanda muke ganin gwamna na zuwa yana alheri a watsa kuɗi, shi ya faɗi da bakin shi cewa kuɗi an yi su ne don a kashe, da kuɗi da maciji ko don an yi su ne don a kashe. To muna fata 'yan ta'adda duk wanda bai saranda ba shi ma a tafi da shi. Yanda yake nuna ɓacin rashin magan shi a zahiri, ya ƙarfi gwiwansu ta wannan ɓangaren. Muna fata sauran shugabanninmu kuma za su ba gwamnatin haɗin kai da goyon baya. Sannan su kansu al'umma, goyon bayan da ake bayarwa su ci gaba da ba da wannan goyon bayan. Sannan sauran yankuna su yi koyi da yankunan da suka samu zaman lafiya, su bincike su wasu irin matakai ne suka ɗauka. In addu'a suka yi kawai suka je gida suka kwanta, to kuma ku irin wannan addu'an ku je gida ku kwanta. In tashi suka yi suka dinga rarraba kansu, in dare yayi suna kula da unguwanninsu ko garuruwansu, kuma ku tashi ku rinka kula. Gwamnati ba ta isa muku da tsaro ita kadai. Sannan yau duk abin da gwamnati za ta muku, illa in an mutum ne a turo a jajanta muku, a dan baku kuɗin da ba zai taka kara karya ba. Duk da mun ga gwamnati ya ce zai ba kusan duk gidajen da aka samu matsala a Tegina, ɓangaren Tegina, miliyan 1. To miliyan 1 me zai maka? Ka rasa dan uwanka, ka rasa gidajenka, babu abin da zai ma. Sannan ina kira da jawo hankali akan yan uwanmu da ke yada labarai.
Na kai rubutu.
Yawa, Saboda akwai waɗanda Na ga suna wani abun nan, abun da yasa wani abun baka tsaurarawa, saboda wani kai tunanin cewa kai kana son ka hana shi ne abun gaishe.
shi na manta.
Shi bayani na tsaro akwai yanda ake tattara shi, akwai abun da ake hitarwa, akwai abubuwan da ba a hitarwa. Saboda akwai waɗanda za ga sun ɗauki hoton jami'an tsaro, ga sunan sun hita, za su je za su yi kaza kaza. Wasu wurare an sha samun matsala. Dan akwai jami'in DSS da nake magana da shi, ce a wasu wurare da suka yi aiki sun sha, in lokacin yan sojoji za su yi ta operation, sai ga wani ya ɗauki hoton su ya yi posting ko bidiyon su ya posting, kafin su kai wuri yan ta'adda sun sani, sai ga sun masu kwantan ɓauna sun halakar da su. To duk da bai fara faruwa a nan yankin ba, kan mutanen musu abun nan, saboda mutum kai ya zo ya da abun da za a zo a turke shi a cewa ya sa kama ka kasa karewa, ka ja kanka jan gwangwama. In dai waɗannan 'yan ta'adda sun hito sun nufa shi wurare, to yi ƙoƙari in kana da hanya zaka isar da mutane cikin siga na ilmantarwa, ka 'yan ta'adda sun taso daga wuri kaza, ku yi ƙoƙari ku kauce musu. Su kansu 'yan ta'addan suna bibiyan social media, suka san an kauce musu wannan wurin, dole jikin su zai sanyi, su san ko sun je wurin nan ba galaba. To ni jawo hankalin 'yan uwana da nake yi kenan. Kuma addu'o'in da mu muke a wannan masarauta, a ci gaba da ƙarfafa waɗannan addu'o'in. Matakan da gwamnati ke ɗauka na sirri, ta ci gaba da ƙarfafa waɗannan matakan. Wanda take ɗauka a zahiri, a ci gaba da yi. Kuma mu muna jawo hankalin gwamnati, ba tsoro tsakaninmu da gwamnati. Ɗayan biyu ne dai wannan aiki da muke, ko na tsaron ko na aikin jaridan, mun san mun ɗauki aiki ne mai haɗari. Yau za mu iya mutuwa, za a iya taɓa iyalanmu, za a iya taɓa iyayenmu, za a iya taɓa abokanmu, za a iya taɓa garinmu, za a iya taɓa yankinmu. Domin in ba a same ba, za a iya samun wanda mu za mu ji haushi ko abun zai iya samu cikin damuwa. To mun rungumi wannan al'amarin domin mu ba da gudunmuwarmu irin yadda wasu magabatanmu su ma suka bayar. Yau in kana Kwantagora, kullum zaka ji ana maganar cewa ai Mamman Kwantagora kaza, Mamman Kwantagora kaza. To Mamman Kwantagora shi kaɗai ya kamata a ce a yi, ko a ce Sani Bello kaza, Sani Bello kaza?
Su Garkuwa.
Su Garkuwa, su Baban Tayau, ga su nan dai, ko su Baka ne, duk ga su nan zaka ji ana ta kawowa, ko ba haka ba? To mu kanmu, in Allah bai ka mai kuɗi ba ko talaka yayi ka, akwai gudunmuwar da zaka iya bayarwa wanda ko bayan ranka Tarihin ka ba zai shuɗe ba.
tarihin ka ba zai shuɗe.
Za a tuna da kai, kuma zai zama tamkar wani sadakar jariya ne, saboda kayi sanadiyan da rayuka suka tsira. Don haka mu mun ɗauki wannan aiki a matsayin duk abin da zai faru gare mu, ba mu da wani damuwa ko akan haka. Sannan mun yadda mu 'yan adam ne, a inda muka yi kuskure muna fata al'umma za su muna uzuri, inda kuma muka yi daidai muna fata za a ƙarfi gwiwan mu. Saboda akwai wani abu da kullum ke cin rai, ko ba a kira sunanka ba, da zarar wani matsala ya taso nan yake zaka ce ai yan jaridun mu ba su kaza, yan jaridun mu ba su kaza. Saboda kaga muna da wani halayya a nan wanda mafi yawanci kai da ke abu a gida an hisu kanka. Wani can wanda ba dan nan ba sai ga ana karfa mai gwiwa, ana abun ganshi. To idan ku na gida ba ku karfa mu na gida gwiwa, ba za ku samu irin wanda kuke gani a wajen nan ba. Karfin gwiwan da kuke shi zai sa ku samar da abin da ku gani a waje. Saboda yau ko dan jarida aka je, ko dai ka san da wanda ake, dole ranka ya ɓaci in kana da kishin wannan aiki da kai. Ina ganin waɗannan su ne jan hankali wanda dama ina fatan in na samu irin wannan dama zan zo mu tattauna akan waɗannan abubuwa. Da fatan kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Kuma kamar yadda na faɗi, ƙoƙarin da ita gwamnati ke yi, Allah ba ta ikon ci gaba da waɗannan ƙoƙari, ya kuma tabbatar da ita akan gaskiya. Inda take kan kurakurai, Allah ba ta ikon gyarawa. Rigima da ke faruwa na siyasa, idan shi zai kawo sauyi da ci gaba a jihar Niger, muna fata Allah ya ci gaba da wanzar da wannan rigima a tsakaninsu a siyasance, yanda kowane ɓangare zai tashi ya kama yin abin da ya kamata. Domin mun fahimci irin wannan dan tatabarzan da suke a siyasa, wangai soki wannan, wangai soki wannan, muna ganin kaman su kansu 'yan siyasa masu himoran haka nan. To ban fatan wannan tatabarzan da suke a siyasance ya tsaya. Muna son su ci gaba da yi, kowa ya dinga cikin balance na kowa. Yanda shi Bago ya ikirarin yana iya binciken magabatan da suka gabace shi, in har ya tabbatar yana da hujja sun cuci jihar Niger, muna fata kai ya yadda a haɗa kai da shi a cuci al'umman jihar Niger. Ya bincike su, ya kwato ma al'umma haƙƙin su, ya tabbatar da haƙƙin na ya dawo, kuma ya ma al'umma aiki da wannan haƙƙin da yake mallakin jihar Niger.
To masha Allah, a kuma da Zakari Adamu Kwantagora, muna godiya sosai da lokaci da ka bamu da kuma wayannan bayanai. Muna fata wannan sako zai kai inda aka tura shi. A kuma iya abin da ya samu kenan a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa da muka saba gabatar muku a wannan shafi namu na YMB Hausa TV. Da fata za ku ci gaba da bibiyan wannan shafi domin samun wasu shirye-shirye da hirarraki daga al'umma daban-daban. Yusuf Mustapha Batsari nake fata mu kasance cikin ƙoshin lafiya.